Kuma idan wani matsala aka zuwa ga irin wannan mutane sun ji social media suna cewa su matsalar su da arewa, shugaban arewa ba ka san su har talakawan su ba. To wa za ka to wanda tun yana jin yunwa ma kukkura maka zagi yake kuma ka tausaya tsakaninsa da kai la'anta da zagi, kuma kullum sai wai ku da ba kwa tausaya na kasa da ku, ina abin tausaya mai zagin ka? Mai zagin ka ai ya rasa makamin kashe kai ya tsaya a zagi. To kuma shi ya ka taimaka dan ya ƙarfi ya kashe ku kowa. Sai ka rasa yaran kamar ba su da iyaye cikin al'umma, ba uban da zai iya musu faɗa ya ce kai dan me kake zagin na gaba, ko shi ma uban bai isa ba ne. Da ma yaron ya fara zagin nasa uban ne sai duk a da tsammani ba ta cije da za a magana ce za kunnen yaron da ya hau social media ya ɗuɗɗura baban sa zagi ma yi, to an san shi kenan ba da cije da za a kira ce wani ka ja kunnen ɗanka mana abin da yake ba daidai ba ne. Amma saboda tunda baban ya yi a wannan mutum ne, ai da ba mutum da Allah ba zai zaɓe ya fi irin shi ba. Kuma wani al'umma ce wallahi zan iya dafa maka Qur'ani duk duniya ba al'umma da ta zaɓe wallahi har arna waɗanda suke bauta gumaka wallahi ba sa irin wannan rayuwa. A ce dai al'umma inda za a rubuta tarihi mu nan da shekara 30 40 kuma ba ma duniya shekara 50 zuwa 100 za ka zo in dai adalcin za a mana, in dai abin da ke faruwa za a ji a ɗibi samples ne daga abubuwan da ke faruwa a social media, wallahi za a ci al'ummar da ta fi kowa ɗura ko juna a shar da zagi ba kamar ina ma wasu shafuka na social media saboda irin sun ga an zagi wanda suke ganin girma sosai sun haƙura ma da hawa. To akan ne waɗansu al'ummatan da suke kusa da mu yanzu misali muna da al'ummatai da yawa a ƙasar nan, muna da addinai muhimmai dai guda biyu, musulunci da kiristanci misali. Ana gane wannan? Akwai wata ma masu gargajiya, amma ba inda za ka je cikin Yarbawa ka samu matashin Bayarbe ya ɗau hotunan dattawan Yarbawa, ai za malaman addini ko sarakuna ko waye, yaro matashi ya ɗuɗɗura musu zai ta shi ne maciya amana yankin su ne kaza kaza, in ɗura musu zai ba zai iya ba. In ya yi ko wallahi ba zai faru ba, ba zai ma iya ba ne, saboda za akwai magabata akwai iyaye a yanki. Duk da tsarin kada suka yi ba zai zagi ba, za ka ga sun fi tsara sun fi murna addini suna kwaba suna, amma wallahi zagi ba al'ada ba na kowace al'umma ko da kafira ce. Mun samu ne. To alqur'ani ya bambanta mu da al'umma da mu a sharare masu zagi saboda muna da qur'ani muna da manzon Allah. Wannan yayi ya zama shi ne dalili. Haba jama'a, haba jama'a, ba inda kuka mu. Ai mu musulunci adalci ba mu annabi adalci wallahi ba yi ba. A ce waɗanda ba su da addini, ba su da shari'a, ba su da Allah, bai san Allah ba san annabi ba, suna kiyayewa.